أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Amma ba'd, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Mun gode wa Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya kawo mu wannan rana, rana ta Juma'a. Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna mana ƙarshen ta lafiya, ba mu dukkan alkhairin da ke cikinta. Ina kira ga 'yan uwana matasa akan wannan matsala ta shaye-shaye. Ina kira ga 'yan uwana matasa mu yi ƙoƙari mu daina shaye-shaye. Saboda shi shaye-shaye ɗin nan yana da illoli da yawa. Yana da illoli ta fannin lafiyan jikinmu, yana da illa kuma ta fannin addini. Illolinsa ta gefen lafiya, idan aka duba yawanci ko su masu yin abubuwan shaye-shaye ɗin, misali ordinary sigari ɗin nan, ana cewa is very dangerous to our health. So saboda haka mu yi ƙoƙari mu daina shaye-shaye. Zai hana mu yin ibadunmu na addini, zai nesantar da mu daga rahamar Ubangiji da dai sauran matsaloli da yawa. Saboda haka mu yi ƙoƙari mu daina shaye-shaye. Shaye-shaye zai hana ka yin sallah akan lokaci. In ma za ka yi sallah ɗin, shaye-shaye zai hana ka yin sa kamar yadda Ubangiji ya umarce ka ka yi. Kuma shi Ubangiji ya gaya mana cikin littafinsa mai tsarki, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Bai halicci mutum da aljani ba sai don su bauta masa. To kuma ya halicce ka saboda ka bauta masa, ka zo kana yin wasu abubuwa daban wanda za su hana ka bauta masa ɗin yanda ya kamata. Kaga kenan ka taɓe, rayuwanka bai yi wani amfani ba. So wannan duka illa ne na shaye-shaye. Saboda haka matasa, ina kira gare mu gaba ɗayanmu mu yi ƙoƙari mu daina shaye-shaye. Allah ya kiyaye mana imaninmu, Allah ya tsare mu. Bayan haka kuma ina kiran mu akan mu nemi sana'a. Saboda sana'a idan kana yin ta za ka samu abubuwa alkhairai wanda za ka dinga dogara da kanka, ba sai ka tsaya ana yi maka komi da komi ba. A matsayinka na matashi, ko da ka yi makaranta ko ba ka yi makaranta ba, ya kamata ka tsaya ka nemi sana'an da za ka yi. Wasu za ka ga sun yi makaranta, sun yi primary, secondary, sun yi digiri, har suna da masters, amma suna zaune sun ajiye waɗannan certificates ɗin suna jiran aikin gwamnati. Gaskiya wannan ba shawara ba ne mai kyau. Duk wanda yake da ya yi makaranta ko bai yi makaranta ba dai, in dai shi matashi ne ya zama yana cikin hankalinsa, dole ne ya tsaya ya nemi aikin da zai kama. Ga ayyuka nan da yawa, sai wanda ka zaɓa. So saboda haka Allah subhanahu wa ta'ala ya taimaka mana, ya ba mu nasara cikin rayuwa, ya ba mu kuma abubuwan da za mu rufa kawunanmu asiri ba tare da mun dogara da aikin gwamnati ko da wasu abubuwa makamantan haka ba. Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu sa'a. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.